Allahu Akbar. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi adada halqihi. Subhanallahi midada kalimati. Subhanallahi rida nafsi. Subhanallahi zinata arshi. Subhanallah walhamdulillah. ولا إله إلا الله الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan uwa musulmin Anka, Anka Local Government, Zamfara, one of the Islamic states in Nigeria. Yan uwa musulmin duniya gabaki ɗaya, mai girma a Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiya, ciyaman, babban sakatare, mai gidanmu a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Argombawi, yan majalisar shugaba, Honorable Commissioner na Works Alhaji Ahmad Sharo, mai girma Honorable abokina Muhammadu Awal na majalisa na Rep, wanda muna tabbatar muku da bayani an jima kaɗan, sauran 'yan majalisa, shugabanni da mabiya, jama'a, 'yan agaji maza da mata, hafizan ƙur'ani hagu da ni, jama'a muna muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka gani, za ku ga akwai wasu alamun mutane tare da ni da muka hauro, saboda a hagu da ni ga babban darakta na agaji na Nigeria gaba ɗaya, do or die, gashi da jahulansa, sunna kenan. A yan uwa musulmi, muna da bayanai guda uku da muke so mu baku a takaicen takaitawa. Muna da tsare-tsare da muka shigo da shi a cikin wannan tafiya, domin tafiya ta yi nisa. In ka waiga da kanka dama da hagu, ka iya wa kanka shaida. In ka je tun wurin shigowa kafin ka zo nan, za ka fahimci akwai babban aiki. Abu na farko, jama'a, muna neman ku sadakan addu'o'inku na dare da rana. Sannan ku matafiya ne masu yaɗa kalmar Allah, addu'o'inku suna da tasiri. Jama'a, ku yi ma wannan ƙungiya addu'a, Allah ya tsare ta ya ƙara ɗaukaka ta. Na biyu, ku yi ma shugabanta addu'a da ‘yan majalisarsa, a Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙarfafa masu gwiwa, saboda jiya mun share dare muna mitin tsare-tsare ne, kamar da Sheikh Taliyawa ya faɗa, so muke yi kawai ku ga ci gaba ya faɗo, ba za mu yayata ba saboda kada 'yan gada-gada ko da za su faɗa a gada. So muke yi komi za ku gani ku ga aiki kawai, amma tsakani da Allah ba abin da ka yi wa sai kun ba da haɗin kai. A kuma muna ba ku haƙuri bisa ga canje-canje da kuka ga mun kawo, mun kawo su saboda maslaha. Kafin mu zo ga mimbarin nan na wa'azi, sanarwa mu ta farko ni zan yi da kaina a yau, insha Allahu muna ba ku babbar sanarwa cewa yau ne 17 ko ga watan Januwari ko 18? 18 ga watan Januwari, gobe 19. In Allah ya kai mana rai, watan biyu wanda ake kira da turanci February, da Hausa Febururu. In Allah ya kai mana rai 14 ga wannan wata da 15, in Allah ya da muna ina? Jama'a, muna ina? Wa'azin ƙasa na gaba a ina? Jama'a sun ce wa'azin ƙasa na gaba ba su ma bari na faɗa ba, sun ce Lagos, to Lagos. To sai dai muna da ‘yan abubuwa kaɗan da muke so mu ba da shawarwari da ni da darekta na ƙasa, insha Allah, a yana nan kusa. Ko za ka hauro ne? Bayanin kai. Abu na farko, Lagos A tarihin kafa ƙungiya ba a taɓa shirya irin wannan taro ba, irin wanda ake za a shirya shi kuma a yi shi a bana a wannan watan 2, 14 ga wata. A tarihin Najeriya ma ba a taɓa yi ba. Saboda haka ku yi ma wannan taro addu'a, ya Allah ka kai lafiya ka dawo da al'ummarka lafiya. Ku yi ma wannan taro addu'a, Rabbi sallim sallim. Muna ba ku shawara bayin Allah, don Allah, gudun da za ku yi a kan titunan nan suna da tireloli daban-daban, ya saba ma irin waɗannan tituna. Don Allah, don zatin Allah, a yi tafiya cikin natsuwa kuma a ɗau direbobi ƙwararru masu lasisi, kuma a tabbatar da ko direban mota ko wani wanda a gaban mota akwai ɗan agaji mai uniform ga kowace mota da za a yi tafiya. Na biyu, za a yi tafiya Lagos, waɗanda Allah ya hore masu tafi ta jirgin sama, haka wasu za su je, wasu kuma za su iya tafiya ta jirgin ƙasa. Za mu yi bayani daga baya, an ba Dr. Abdullahi Sale Pakistan Kano assignment ya bincika mana, mun samu dai price da kuɗin bai da yawa, amma in za ka je da jirgin ƙasa tun ranar Talata ne za ka fita, in ta yi tsanani ne ka fita Larba. Wannan zai baka dama ka yi macin farkon taro dama ranar Juma'a ne. Kuma wa'azin da za a yi ba irin wannan ba ne a yi bayan isha'i da safe a yi a watse, a'a. Don haka kar ku yi targeting Asabar kawai ko ku ce Lahadi tun da safe za ku je. Wa'azin za a fara shirin Juma'a in Allah ya yarda. Bayan an yi shi da la'asar za a yi shi bayan isha'i. Asabar da sahe za a yi taro a conference hall inda za a yi wa'azin gaba ɗaya, Tafawa Ɓalewa Square ne a Lagos. Sannan nan kuma za a yi ɗakin taro wanda akwai sanatoci da gwamnoni da ministers, kai har da shugaban Najeriya gaba ɗaya mun gayyace shi wannan taro. Saboda haka manyan sarakuna da manya-manyan al'umma duka mun gayyace su. Don haka su suna da hanyoyin da za su bi ga wanda Allah zai ba dama ya tafi. Ku kuma bayin Allah masu zuwa da tirela, tirela ba ta iya kaiwa wurin nan, amma akwai wata tasha wadda ake kiranta Edogo, Iddo. Wannan tasha ta Iddo, nan tirela za ta tsaya, nan DAF DAF za su tsaya, nan a kawo abin nan kanta kanta za su tsaya, nan pick up pick up za su tsaya, ba za su wuce wurin ba. Don haka waɗanda za su je can akwai ɗan damuwa tsakanin daga nan za su yi da tafiya da ƙafa ne zuwa can inda za a yi wa'azi. Hilin wa'azin Tafawa Ɓalewa Square, in an tashi da wa'azi babu wanda zai fita a filin nan, za mu yi bacci. Dama za a tashi wa'azin ne kamar ƙarfe 4:15 na asuba in Allah ya yarda. Za a sa kowace kabila in Allah ya yarda ta yi wa'azi. Don haka bayin Allah, ku sadaukar da rayuwarku, ku yi abin nan don Allah, ku yi ƙoƙari. In kafir kake da shi ba a iya ba ku masauki, ina ƙara jaddada muku. Ku tanadi shiri irin na masu barin Arafat zuwa Muzdalifa a Makka, waɗanda ke zuwa da ita bar masu babu wani kayayyaki na kwatiwa ko wani jin daɗi, kuma wasu na tafiya kilomita 10 a ƙafa ba su gaji ba. Wannan abin da za ku je, kar mutum ya ɗauka in an ce za a ɗauki lalurarsa, in ba ka da hali an ɗauke ma. Sai dai muna kira ga gwamnoni, muna kira ga sanatoci, muna kira ga abin nan 'yan majalisa na reps, na wakilai da na dokoki da dattijawa, muna kira da tajirai, 'yan kasuwa manya, muna roƙonku don Allah, don zatin Allah, wanda duke da bus, ke da mota, ke da kuɗin mai, ke da abincin da za a ci, mai iya ɗaukan mutum 1,000, abin da taron zai ɗauka muna hasashen mutum 2,150,000. Don haka wannan abun na buƙatar tallafa wa talakawa bayan Allah, wanda duk kake iya taimaka mawa ka biya musu mota, don Allah ka biya musu mota. Baya ga wannan kuma Muna ƙara shajja'a ku kamar yadda Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Ku tuna wannan kirari da Allah ya yi maku. Allah da kansa ya ce huwajtabakum, Allah ne ya zaɓe ku, ya ba ku ayyukan nan na annabawa, ya ba ku aikin manzannin Allah, kuma ya jijjiga ku, ya ƙarfafa ku. Allah na cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Menene aikin so?
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na ƙarshe, Jama'a, ku gode ma Allah da wannan ni'ima da Allahu subhanahu wa ta'ala ya baku. Mota 1000 akan titi za su je tafiya don ɗaga kalmar Allah. Wannan al'umma Allah ya sanya mata albarka. Saboda haka don Allah kowa ya riƙa guzuri ne, wanda kaji ana cewa Makka na kowa da guzuri ne, kowa ya riƙa ɗan guzurinsa, banda taimakon da bayin Allah za su iya ba wanda suke iya ba domin ya samu ya halarci wannan taro. Sai batun mimbarin nan, jama'a ku kalli halin da jama'an nan suke ciki. Mu ce za mu yi bulokin hanyoyin da shugabanni za su shigo da motocinsu, sai mun zo an yi ta turin bayan Allah, kuma aikin ga aikin Allah ne. Don haka muna son don Allah ku ba 'yan agaji haɗin kai. In an agaji sun ce kar kowa ya tsaya nan, don Allah ku yi haƙuri, ba da bindiga suke ba, ba ma'aikatan bindiga ba ne, ba su sa bulala, iyakarsu su lallashe ka kai. Don Allah ku ba su haɗin kai, in sun ce a wuce a wuce. Cikin tsare-tsaren da muka yi ma wannan mimbari, muna son a rage gaishe-gaishe don Allah. Malaman nan da shugabannin nan suna zaune a high table, muna son su ba da hankalinsu, alaramominmu su ba da hankalinsu ga mai jan baki, mai ƙira'a. Malamai da shugabanni su ba da hankalinsu ga malamin da ke yin wa'azi. Wala Allah, kamar da Sheikh Taliyawa ya faɗa, ko za a ji tuntuɓin harshe ko mantuwa ko kuskure, a yi gaggawa a aiko a faɗa. Amma kun zo wurin wa'azi, kun mai da table high table wurin dandalin ganawa, wani yawo ɗaya ma hikai wurin wa'azi. In ya ta yi wurin wanga ya gaisa, kai yaya harkoki, ya dawo nan, kai yaya harkoki, oh muna da wa'azi wuri kaza, lalura mu abu kaza. Jama'a, kun san aikin gashi ya kawo mu. Wasu sun bar sana'arsu, sun bar aikinsu, sun ɓadda dukiyarsu, sun biyo dare suka samu suka zo. Muna buƙatar kowa ya fa'idantu da wannan aiki. Ba ma buƙatar kuma abin nan wanda bai da iko game da high table, don Allah kar mutum tun farko ya samu kai na izza. Yanzu ku je ku dibi inda Sheikh Kabiru Gombe yake zaune, ku je da kanku ku duba ku gani, wani ɗan gefe ne ya samu ya ɗan zauna. Ku yi haƙuri mana, rumfan nan ta zama mana ta national officers, shugabanninmu na ƙasa da malamai. Yanzu akwai emirs da suke zuwa wurin wa'azi, akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati da suke zuwa. Mu karantar da ɗa'a da ladabi, mu bar musu irin waɗannan kujeri su zauna. Don haka gobe da safe, don Allah, in ba wanda an ka ce ya zauna kan kujera ba, yawa Allah ya haƙuri, ku shiga cikin bayan Allah ‘yan uwanku, ka samu inda ka zauna ka saurari wa'azi. Kuma wa'azinmu yanzu ya kai ga sai kun yi haƙuri, domin abinci ba a iya ciyar da ku. Jama'a, ku dibi bayan ku, ku dibi abin da attare. Akwai bayan Allah nan, musamman Honorable Lawal Anka da shi da Honorable Commissioner, kamar da ni faɗa, Alhaji Ahmad, kowane su ya ba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Anka Local Government mota ta yada addini. Ga ta nan, gobe za mu gwada muku su in Allah ya yarda. Baya ga haka, kuɗin da Alhaji Lawal ya kashe ga wannan abun, sai dai ku yi musu addu'a, ku yi mai addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan iyakar abin da za mu faɗa kenan. Shi ya taimaka mana samun irin waɗannan bayan Allah, lancin lancin wasu abubuwa duka Allah ya ƙaddari muka dakatar. Kuma banda wannan ci gaba na Sunna TV da Sunna Radio, in Allah ya damu a working committee za mu saman ma mata wani provision na majigi.
Mun riga mun yi oda kayan, mun binciki kuɗaɗensu. Za a kafa majigi nan wanda zai dinga ɗauka ko allura ta faɗi ga wannan mimbari, mata na can gefe za a sa musu ko allura a saman mimbarin nan za su gani. Bayan Allah ne da muke shan wahalar sunnar ga tare da su, ana musu jifa'i wurin karatu da makaranta da makamantan irin wannan. In Allah ya da haka za mu yi, za a yi forbiji in Allah ya da na ƙananan rediyo rediyo waɗanda a can gefe nesa za ka buɗe da FM ɗinka nan gaba in Allah ya da ana wa'azin ƙasa, kana cikin mota da FM, duk abin da aka yi ga mimbarin ga kana ji, ko da loudspeaker ta samu matsala baka da problem. Don haka amma muna ba ku haƙuri don Allah, wanda ya ga ya kamata a sa shi wa'azi, ilimin shi ya kai, girma ne ya kai, amma gashi ba a sa shi ba, ya yi haƙuri, wani ya wakilce ka har ka ga don Allah ake yi. Wanda kuma ya zo ya kamata ya samu kujera, bai samu kujera ba, don Allah ya yi haƙuri, al'amarin haka ya kasance saboda yawan al'umma. Baya ga haka, don Allah in ka zo kana da lalura da shugaba ko da wani jami'i, ka yi haƙuri ka samu lokacin da ya dace ku haɗu kai da shi ka gabatar da buƙatocinka. In kuka je za ku shiga gida, ‘yan agaji suka ce a'a, don Allah daga nan a rufe gate. Jama'a ku yi haƙuri, saboda ko ba mu tallata muku ba, ku kun san ƙasan nan abin da ke tafiya yana buƙatar mu ma mu san me ke tafiya. Saboda ka in mun ce ɗaya a buɗe gate, kowa ya kwarara ya shiga, to kuna gani yayi daidai? Saboda ka don Allah wanda ya san yana da wata daraja, Allah rama ne ko wani malami ne ko shugaba ne na jiha ko wani mukami gare, amma ya ga mun ɗayi da kamfin yan agaji sun tare wani gida sun ce don Allah a yi haƙuri daga nan ya isa, kai ko don Allah muna roƙonka ka yi haƙuri. Jama'a, aikin ga na Allah ya kai gejin da yanzu in za ka tahowa ka taho da tabarmarka. Ka taho da tabarmarka kawai, an tashi da wa'azi kawai ka aje ta ɗaya ka aza kanka na wurin kai kwancinka. Sahiya na wayewa shikenan, Allah san barka, kai jihadi ya kawo ka. Zamanin manzanni wannan shine babban aiki annabawa alaihi musallatu wassalam. Baya ga haka akwai jaridar mu ta ƙungiya da ake kiranta Mimbarin Sunna. Wannan jarida akwai saƙonni da kuke samu na program ɗinmu da inda muka kwana da inda muka tashi, wanda ba a zauna a mimbari duk a fayyace shi. To cikin Mimbarin Sunna ta jarida mu za mu rubuta su duk halin da muke da program ɗinmu da inda ƙungiya ta yi. In an zo wa'azin ƙasa, kowane shugaban jiha, kowane shugaban local government, kowane da ya san yana da matsaya na ƙauyensu, su sai jaridan nan su ta yi da ita. Son muka yi kowane lokaci ya zama na an san inda muka kwana, an kuma san inda muka tashi. Ku yi haƙuri da maganganu da ake yaɗawa. Na dai sani kun ga Kabiru Gombe ko ya koma biri, ya koma mina na guda, ya koma alade, ya koma kare. To sai dai inda kuka yi huska ta canza. Ni da an ka ce kuros ya hito min, kun ga kuros. To ku kuskuren da aggare ku guda ɗaya na shi mi an mamaki ɗan bid'a in ya sheƙa ƙarya, babu mamaki. Ɗan bid'a in bai ƙarya ba wa daidai ya ƙarya. Mutumin abin da bid'a mutum ya ƙirƙira ma Allah da manzan Allah addinin da ba su ce yayi ba. Mai iya shiga gaban Allah da manzan Allah ya yi ƙarya ya ce wanga ya yi ƙur'ani, wanga aljanna, wanga ya yi Allah, wanda ya karanta wanga ya yi annabi 40, wanda ka iya wa Allah haka balle shi wa Kabiru Gombe ƙarya, mi annaban mamaki ciki? Ko akwai mamaki? Saboda haka don Allah muna roƙonku ku yi haƙuri. Kuma a ƙarshe shugaba ya ce in iya muku da wani saƙo, don Allah ku yi haƙuri da junanku. Don Allah ƙungiya ta buɗe yanzu, jama'a sun taru sun yi yawa, akwai buƙatar ku siffantu da ɗabi'ar da an kai muku wa'azi akan ta ɗazu. Jama'a ku so junanku, jama'a ku wa juna samaha, ku yi ma junanku hankuri, kuma ku dinga bincikar ina ‘yan uwanku suke, kusan duk inda kowa yake. Wanda an kawa mutuwa, don Allah waɗanda a very close kusa ga inda aka yi mutuwa, a yi delegating madadin ƙungiya ta jiha ko ta ƙasa, ku je ku kama mai jajen abin da ya same shi. Wanda murna ta samai, ku taru Wannan shine abin da mun ka sa gaba. Siffar manzon Allah bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne, mai nuna tausayawa. In kun zo wurin wa'azi, in ka samu tuwo, don Allah bi dan uwanka ce ku to mu ci tare, don ku siffantu da sahabbai a lokacin da an ka je gazwatu Tabuk. In ka samu ruwa fiya wota ka sha rabi, tambayi na kusa da kai ko yana buƙatar rabi. Wannan shine ɗabi'ar sahabbai, Allah ya ƙarfafa su ya ba su nasara. In ka je ka samu wurin kwanciya, ka samu tabarma ɗaya, taimaka ma ɗan uwanka ya laɓa. In kana da bargo ga sanyi ko zane, don Allah ka ba ɗan uwanka ɗayan shi ɗan samu ya rufe kai ne. Saura da ba samu sauƙi ba, ku shige motocinku ku kwana, Allah ya biya ku da alkhairinsa. Wanda kuma ya samu wurin wa'azi kushin, ya shige kushin ya dunkule ƙafa tai, Allah shi gwada mana sahi lahiya. Baya ga haka, in an ka tashi wa'azi, shugaba ya ce don Allah gudu da kuka zuwa gida ya yi yawa, wannan yana yawan kawo accident. Kuma a ƙarshe shugaba ya ce in ƙarfafa muku cewa kowa ya tabbatar da yana da national identity card, don ba mu san abin da an manufa ba. Kowa ya yi ƙoƙari ya samu wannan kati da kai da iyalinka, daɗa ta banjama banjam. Kowa ya yi ƙoƙari ya riƙe abitai, ina an kai, ina an kai, kai dai kana da abika. Kuma a roƙan ma Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ku bayin Allah, mai yiwa na manta da wani abu, amma darakta.
Direbobi ɗaukar mutane a boot.
Yawa, direbobi masu sa mutane cikin boot, don Allah ku diba ku gani, a sa mutum cikin boot su bakwai kama akuya zuwa Lagos. Kai jama'a, ko wahala jama'a. Don Allah a yi ƙoƙari a sauƙaƙa ma juna da yawan overtaking haka. Sannan don ka san shugaba ko ka san Sheikh Kabiru Gombe, ana cikin tafiya mota 10, 50, ka sheƙo da mota kawai kai kusa ga mota ta za ka tahiya. A cikin yanayi yanzu ku yi haƙuri ka tsaya baya, in Allah ya sa aka sauka ka samu dama ku gaisa, alhamdulillah.
‘Yan kasuwancinku.
Akwai 'yan kasuwa
masu sanya mana kasa.
Don Allah 'yan kasuwa waɗanda suke sa laspika ga mota, ana nan ana karanta aya Allah, don Allah ku bari. Alhamdulillah, shugabancin Sheikh Balalau akwai tausayi da tausayawa. Wannan yasa ba a sa maka doka a ce wa'azin wane ka kusa mimbarin mu, ba a sa ƙira'an wane, motar mu ta wa'azi ka aji. A'a, duk alaramman da an Najeriya, in dai alaramma na Qur'ani ya ja, an yahe muku ku sa ƙira'a ta ku saurara. Sannan duk wa'azin da zaka saurarawa, in dai gaskiya za a faɗi, ba mu sa maka doka ba akan wannan. Muna son ku ɗauke mu bayin Allah, mu ɗauke ku bayin Allah, kuma ku yi biyayya ga shugabanci, don addini bai tafiya. Dabbobi da shugabanci suke tafiya, tsuntsaye da shugabanci suke tafiya, awakai, agwagwa, bari in yi wa da Malam Kabiru bai gane, har da kuti da shugabanci take tafiya. Darakta, ka san kuti?
Ai shi naka tambaye ka ko.
To abin da a kuti agwagwa, ba ku ganin shanu in sun ka zo da la'asar za suna su sha ruwa, ba ku ganin uwar garge ka shiga gaba? Jama'a, don mi ba ku hankuri da junanku ga da'a ga shugabanci? Ga tururuwa kun karanta a cikin Alkur'ani, ku diba in suna tafiya, uwar garge ka shiga gaba. Don haka ƙungiya ba ta iya tabbata, musamman ƙungiyar sunna, sai ana mutunta shugabanci, amma shugabancin kuma da ƙa'ida. In shugaba ya kauce ma shari'a, za a gaya mai. An gane wannan ko? In ya yi kuskure, za a yi mai gyara, amma haƙƙe ne da Allah ya bashi na shugabanci, za a yi mai me? Za a yi mai biyayya. Saboda haka kowane ku kuma ya san tsarin shugabancin ƙungiya wanda yake. Sheikh Abdullahi Balalau shine overall executive shugaba na ƙungiya duka gaba ɗaya ta cikin Najeriya da wajen Najeriya. Sauran ƙungiyoyi sun zo sun yi mubayi'a ya mai, sun ba shi mubayi'an su na shugabanci cewa ya zama shugaban Afirka wasu gabaki ɗayanta. Kuma Saudi Arabia ta ba mu takardu da izini da komai, hurumin Makka gabas da yamma, kudu da arewa, an ba mu dama wajen mu 10 mu ci gaba da yada kalmar Allah.
Saboda haka akwai sauran tsare-tsare wanda sai lokaci ya yi an fara za mu zo mu sanar da ku. Abinda muke so, ku dinga yin asusu, ku yi ƙoƙari. Akwai scratch card inda ake yi, suna muke amfani da su don kare mutuncinku a ward level da local government da state da kuma federal level. Ya zama har ƙungiya tana sana'a da kanta, tana iya riƙon kanta, har ta iya riƙon yadda za ta tafiyar da ayyukanta. Ku dibi ikon Allah, wannan wa'azin bawan Allah ƙwaya ɗaya tak gashi nan zaune, shi ya ɗauki nauyin wa'azin gaba ɗaya. Sai dai abin da wani ya yi a lokacin yana ƙaramin yaro, da ni da shi da Amiru ɗaki guda muka kwana da shi. Gashi Allah ya ɗaukaka shi, ku dibi nauyin da ya ɗauka, tafiya gare waje, amma ya jaye ta saboda wannan wa'azi. Saboda haka bayan Allah, don Allah ku yi haƙuri da juna. Don Allah in za ku hita wurin wa'azi, kada a dinga sauri a daki wanga a taki wanga. Ku dinga tafiya soffa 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 soffa. In an je ga gate, kan lura ka shigo, wani ya shigo, kai ka ɗan tsaya ya wuce. In ya wuce, kai ko ka biyo, mai bi mai ya biyo. Kana tafiya sai ga wani dattijo shekara 70, kai ko kana shekara 30, sai ka ci ababa wuce wuce. Haka muke son mu siffantu da ɗabi'unmu, ba mu son kuma maishe mu abin bauta. Don haka na gaya ma darakta, in an ka kiri malami mai wa'azi a mimbarin nan, kada a sa gayyan mutane horin kaya da ‘yan agaji mutum 10 a rako shi kamar amarya zuwa hawan mimbari. Mun dakatar da wannan saboda gudun kada girman kai ya zo ya shiga, shaidan ya samu kafa. Amma idan shi darakta na ƙasa da protocol ce protocol sabo, su za su ga mutum ɗaya ko biyu. Muna da 'yan agaji well arranged da suke ganin tafiya shi da kuma wa yake so ya gita mai. Amma da ka ji alama za a kira wani malami, ka taso kana zaune, ka zo ka tsaya, wanga shugaban jiha ya zo, wanga aboki ne ya zo, wanga ya zo, an tashi ru. Jama'a, muna son mu mai da kanmu wadda muke. Kuma nan gaba muna son duk wanda wando ne ya wuce idon sau, ba za mu bari ya hawa ya yi wa'azi ba. Dole kowa ya shirya, ba yau za mu fara dokar ba, amma dole kowa ya shirya. In mai gabatar da mai wa'azi ne kai, ka tabbata ka kace wandon nan da ka hau, ka tabbata wandon ka katsatse na. Yan agaji, ku kace wandunan ku, kowa ya kace wando ne. Jama'a, Allah ya kai kowa gida lafiya. Akwai wa'azi gobe da safe in Allah ya yarda wanda za a ɗora, kuma muna son kowa ya dakata, kada kowa ya je ko'ina sai wanda ke iya zuwa ƙauyen su da safe ya dawo. Sai mun sallami jawabin shugaba sannan a tafi gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mumbarin Sunna.
Mimbarin Sunna, Sunna TV.
Sunna TV.
Insha Allah.
Sunna Radio.
Radio.
JIBWIS Radio. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. To, alhamdulillah, mun ji jawabin da Sheikh Abubakar Giro ya mana. Yanzu mai wa'azi na gaba